Bai yiwuwa ka dogara a abincinka wani, maganinka wani, tafirinka wani, ilimin komai naka akan wani, to kai bawa ne. Kana so baka so, baka da yanci. Halin da muke ciki kuma, ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam qatibatan dukan ta dogara take akan wani. Makamai, in muna yaƙi tsakaninmu ma, makaman su suke bamu, kuma sun bamu makaman wani lokacin su ce kaga makamin nan a kul, ka yi amfani da shi can wurin a gabas, ka yi amfani da shi a yamma. Sannan an baka makamin kuma sai a cire wasu abubuwa, sai ka zo neman spare part. Wani bawan Allah ke gaya min, jirgin sama nan da kuke gani, mutum kai kamfanin jirgin sama, masha Allahu, kai kuɗi. Jirgin sama an ce a rana ɗaya sai ya kawo maka, wani bawan Allah yake ba, a rana ɗaya jirgin sama yakan kawo mishi kuɗin da tirela guda 50 a wata ba za su kawo mishi ba. Amma me, sai daga baya gane wani abu, ashe kuɗin nan, miliyoyin nan da suke turo maka tara, kana tara su, ashe turawa kake tarawa. Domin jirgin akwai karafun nan sai an canja su, wai sai wani C-check. In ka je duk wannan kuɗin da ka tara kaɗan za a ban maka, duk za su ƙwace shi a wurin C-check. Ya ƙera jirgi ya baka, wani lokaci ma za su taimake ka a baka loan, a bani kana ganin kana da jirgi, to kai su kake tara kuɗi domin baka iya service ɗin shi. Al'umma dole mu zama mun kai har muna jiragenmu, motocinmu, maganinmu, komai namu. Yanzu ga annoba ta zo ta mamaye duniya, duniyan nan gaba ɗaya, India, Isra'il, Europa, dukkansu, duka wurin ilimi ana na ana neman maganin rigakafin wannan abun. Mu musulmi muna na muna zaune, a'a, wata allura ake so a yi, za a kashe ku. Subhanallah, jahilcinmu ya kai inda ya kai. Maimakon mu ne a gaba wurin allurar neman ta don mu samu mu fito a taimaka wa mutane, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna muna yadda ake yi, kuma wannan tsare mutanen nan shi ya ce a yi. Wai yanzu wai mu ne muke a'a muna zanga-zanga, wai sai mun fito. Mutane an ce ku tsaya gidansu, a'a sai mun je juma'a. To ku zo ga mota a kai ku juma'a, za ku je Kano. Za su je yau? Munafukai. Ana cuta, ana ƙoƙarin hana cuta ta shigo cikin jama'a. Wannan wasiya babu wanda ya sani sai annabin Allah. Annabin Allah ya ba mu sirrin yadda ake maganin wannan abun, amma wai muna nan har yau muna musu. In an samu vaccine kar ku yadda, za a kashe ku. Ya za a kashe ku? Jahilcinmu ya kai ga haka, ba su san kamfanin magani kuɗi suke so. Ba za su yadda, ba za su yadda su sa guba tana kashe mutane ba. Wannan kamfani ya mutu kenan duniya. Sannan lafiyar duniya, World Health Organization, likitoci ne daga dukkan duniya. Ba su gani yanzu ma mai magana daga Ethiopia yake. Likitocin duniya suke da ido kan lafiyar duniya. Ba magana yanzu America zargin ma United Nations, me yasa baki gaya mana da sauri an ga abun nan bane take yi? Ba America ba ce ke murɗa ta, ba wani ke murɗa su ba. Mutane mu dai muna cikin wani, mun zama dai kaman Ka'ab ɗin nan. Duniya ta muna kunci duk da faɗinta. Don me? Don zunubin mu, don zunubin mu. Komai makirci, komai makirci. Alhali ba san musulmi in ya lalace ba, wallahi ya fi Yahudu da Nasara lalacewa. Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in wa hum yatluna al kitab. Su ba su yarda da juna ba, amma mu fa annabi ya ce la tattabi'anna sanan man kana qablakum. In mun mutum ya lalace bayan shedancin shi nashi na kanshi na maguzancin shi, kuma zai bi Yahudu, kuma zai bi Nasara, ya hada guda uku. Saboda haka musulmin da ya lalace ya fi Yahudu Nasara lalacewa.
Cututtuka da ake da saurin mace-mace, ai ta mutuwa, can an mutu, can an mutu, can an mutu. Me ya jawo? Zina. Annabi alsa ce ma zaharatil fahishatu fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha illa fasha fihim da'un wal auja allati lam takun fi aslafihim. Wannan alfasha ba za ta fito cikin mutane su batta ba sai Allah jarrabe su da abu biyu: rashin lafiyar da iyayensu da kakanninsu ba santa ba, sannan kuma da yawan mutuwa.